Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A bidiyon da na yi nake cewa ƙur'anin 'yan Shi'a. A yau na gano alƙur'anin 'yan Shi'a. Da wannan ƙur'ani ɗin na samu na yi bidiyo ɗin. Kamar yadda mutane suke ta surutu, wasu ba sa kallon bidiyon mutum har ƙarshe, za ga suna ta baƙaƙen maganganu da surutai mabambanta. To amma ya kamata mutum ya ga abu, ya fara kallon abun zuwa ƙarshe kafin ya yanke hukunci, ya ga dalilan da na kawo ko hujja da na kawo ko kuma abin da na kawo na zahiri. Shi wannan ƙur'ani, abin da ya sa na ɗauko shi, ƙur'ani ne bugun Iran, amma babu bambanci da kowane alƙur'ani. Duk wanda yake ma zaton cewa akwai wani irin ƙur'ani za a ƙirƙira ba irin ƙur'ani da ke hannun musulmai a yau ba, to tabbas mutumin yana ƙaryata mu'jizan Annabi Muhammad ne. Yana nuna cewa Annabi Muhammad mu'ujizan da Allah ya basa ba mu'ujiza ba ce. Kamar da kuka sani, mu'ujizan Annabi shine wannan alƙur'ani ɗin. Bilhassali wannan rubutu wanda aka yi, wanda aka bugun Iran, hatta rubutun yadda aka fitar da rubutun da yadda yake ya mafi daɗin karatu, babu bambanci da yadda ka san ƙur'ani wanda kuke ce masa Usmaniya, wai ƙur'anin Usman ne ko Usman bai da ƙur'ani. To amma yadda kowane ƙur'ani yake haka yake, hatta ƙira'a ɗin, hatta ƙira'an Hafs, kai shi ƙira'an Hafs ma wanda ya rawaito shi ɗan Shi'a ne, ɗan Shi'a ne. Wahabiya ma suka ɗauka suna yi, amma ɗan Shi'a ne ya rawaito shi. To wannan shine alƙur'ani wanda na ce bugun Iran. Kamar yadda za ku gani akwai shafi in haɗa da su sauran shafuka ɗin, akwai bada wa'innan shafukan na farko mun ƙare akan Suratul Nas, za mu ga akwai shafi 604, shafi 604. Kun gani Suratul Nas, kun ga hatta jeri ɗin da komai babu wani wannan. Sai abu na gaba, kamar yadda wasu suke cewa Mafatihul Jinan. Wannan shine littafin da ake kira Mafatihul Jinan. Shi Mafatihul Jinan littafi ne na addu'o'i wanda 'yan Shi'a suke, ina ce suke mahimmantar littafin. Kamar da kuka sani, a duk duniya, a duk duniya, wannan ban yanke ba, ban ce wai bar da suka za ko a duk duniya babu waɗanda suke da addu'o'i daga manzan Allah da 'ya'yan manzan Allah kamar Shi'a. To wannan littafi ne daga cikin littafan addu'o'i, daga cikin littafan addu'o'i. To wannan yana cikin waɗanda 'yan Shi'a suke muhimmantar da shi, wanda da wuya ka je gidan Shi'a babu littafin Mafatihul Jinan. Littafi na addu'o'i, ba an ce Qur'an ba, yawa Mafatihul Jinan. In kun buɗe za ku ga gashi nan addu'o'i, ka gani ga nan zikir salatu wa du'a fi wasl masjid, wannan na harami kenan. Kaga ziyaratu thalitha amir, kaga nan addu'o'i ne wanda misali bari mu fara mu duba mu gani. Akwai du'a wanda 'yan Shi'a suke yawan yi, za du'a Kumail, du'a tawassul, adiyatul wasa'il ila masail, kaga munajatu bil istikhara. To da kun ji za ku ga cewa addu'o'i ne na gidan manzon Allah, gidan Ahlul Baiti, gidan 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kaman ba buƙatan wani tsaya ina wannan. Sannan shi Alƙur'ani, kamar yadda ce, babu wanda zai iya kawo wani canji Alƙur'ani. Aƙidan Shi'a ba a iya ma Ƙur'ani ragi ko ƙari ko wannan. Kamar yadda Sheikh Saduq, imamin Shi'a, malamin Shi'a, marji'in Shi'a, Sheikh Saduq, wanda ya rasu a shekara ta 381, yake cewa i'tiqaduna anna al-Qur'ana allazi anzalahu Allah ta'ala ala nabiyyi Muhammad fa huwa ma baina daftain wa huwa ma fi aidin nas laysa bi akthar min dhalik, wa man nasaba ilaina inna naqulu innahu akthar min dhalik fa huwa kazib. Yace Mu a itiqadin mu cewa alƙur'anin da aka saukan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine yake tsakanin takafefofin nan da ake da su ake karanta, ke cewa kuma shine wanda yake tsakanin hannayen mutane, babu kasa sama da haka ko ƙasa da haka. Wanda ya alakanta mu 'yan Shi'a da cewa akwai sama da haka, wato Qur'ani yawan shi ya fi haka, kamar yadda kuke cewa muna cewa akwai suratul wilaya, ban sai da kuka samu wannan ba. To sai ya ce fa huwa kazi, shi makaryaci ne wanda ya faɗa haka. Na haka ka yi imani da cewa wani zai iya zuwa alƙur'ani, to kafirci ne ma, kafirci ne, ba ma kazibanci ba ne, kafirci ne, saboda Allah ne ya faɗa.